Karo na farko ƙasar Iran ta yi amfani da wani makami na musamman wanda bata taɓa amfani da shi ba tun da aka fara wannan yaƙin. Kamar yadda kuke gani, wannan shine makamin, tafiyarsa ne nan ne kan shi, yana kan hanya ne tafiya. Yana kan hanya ne aka ɗau hotonsa daga ƙasashe maƙota wanda suke kan hanyar tsakanin wanda suka raba ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila. So nan yana sararin samaniya ne ya tunkari ƙasar Isra'ila, shine mutane suke ɗaukar hoto. Makami ne na musamman wanda ba a san irin illar da zai ba. A baya makaman da suka harba cikin ƙasar Isra'ila, makami guda ɗaya zai iya tasar babban unguwa, zai iya lalata unguwa guda, kamar a ce unguwa a birni gaba ɗaya unguwa zai iya lalata ta. Inda ya sauka zai iya haƙa babban rami, sannan yana tura, yana sending ɗin wave kamar girgiza haka, zai ruruguza gidaje na unguwa. So wannan kuma na yau na musamman ne suka aika shi domin ƙara tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Ƙasar Iran ta yi barazana, wacce kuma barazana akwai yiwuwar cewa idan fa aka taɓa ta abu zai iya ɓaci. Ƙasar Amurka tana buga gangan yaƙi, tana son ta shiga yaƙi da ƙasar Iran, yaƙin da ba za ta yi nasara ba, domin inda za ta yi nasara a kan ƙasar Iran da mun ga ta gwada nasara a kan yaƙi da ta na baya. Da sun yi nasara a Afghanistan da suka shiga, watan ƙasar Afghanistan sun shekara 20 suna yaƙi ba su yi nasara ba. Kai ba wannan ba ma, sun shekara shekara ɗaya da wani abu suna yaƙi a Gaza ba su yi nasara ba akan dakarun da ba su wuce 30,000 ba kamar yadda suka faɗa, ba su yi nasara ba. Sun yi amfani da makamin da aka ce aƙalla nauyinsa ya kai a ce an jefa nukiliya guda shida a Gaza, amma har yanzu ba su yi nasara ba yawan makaman da suka zuba. Sannan ƙasar Afghanistan taron dangi suka mata da NATO gaba ɗaya ba su yi nasara ba. To amma abin da ya fi ban mamaki shine ƙasashen da Amurka ta je ta jibge sojojinta kimanin kusan 100,000, watan ƙasashen Laraba, sun ja baki sun yi gum kai kace ba komai. Alal misali, yanda abin yake, kaman bako ne, kai bako a gidanka sai ya riƙa jifa gidan makocinka. Idan makocinka ya tashi ɗaukar fansa zai haɗa ne, zai kan mai uwa da wabi, da kai da makocin na da kai da bakon naka duka zai ɗau fansa akan ku, sabida jifa ake masa, bai san wa yake jifa ba. Sannan kuma ko da ya san bakonka ne, ya san kai da saninka bakon yake wannan abin. So don haka idan sun ya abin da ya kamata su yi shine su ɗau mataki, su maida ta ƙasar ta, su hana ta, ko su maida ta ƙasar ta, ko kuma su hana ta ƙaddamar da wannan hare-haren da suke son su yi. Idan ko ba su yi haka ba, so abin da zai biyo baya za su yi nadama, za su yi nadama ka Amurka ƙasashensu. Shugaban ƙasar Amurka ya yi posting a shafinsa na social media inda yake barazana kai tsaye ga shugaban addinin Musulunci na ƙasar Iran, watan Ayatollah Khamenei, har yake magana cewa mun san inda yake ɓuya, za mu kashe shi amma ba yanzu ba. Abin da yake faɗa kenan kai tsaye da kalmar kisa, abin da ya rubuta kenan da hannunsa a shafinsa. Sannan ƙasar Iran ta masa martani akan cewa matuƙar ƙasar Amurka ta shiga wannan yaƙin, to zai zama all out war, ma'ana yaƙin zai girmama, zai faɗaɗa, zai fi haka. Suka ce zai zama matsala ce wacce za ta iya shafar duniya gaba ɗaya. Wannan shine abin da ƙasar Iran suka mai da martani akan yunkurin shiga yaƙi da ƙasar Amurka take yunkurin yi, sakamakon sun ga cewa ƙasar Isra'ila ba za ta iya wannan yaƙi ba da suka sa su, duk da cewa suna taimakon su ta ƙasa, komai su suke yi. So a yanzu haka suna yunkurin shiga, suna yunkurin ɗaukan mataki. Sun ce ƙasar Isra'ila ba ta da makamin da za ta jefa wanda zai kutsa ƙarƙashin ƙasa ya lalata makaman nukiliya na ƙasar Iran. Don haka su suna da makamin da za su yi amfani da shi wajen su je su jefa a wannan guri su lalata makaman ƙasar Iran. Don haka shikenan, suna ganin idan suka yi haka an gama komai, mafita ta riga ta samu, buƙatar su ta biya, sai su koma su yi biki, sun yi nasara akan ƙasar Iran. A iya tsawon kwanakin da aka ɗauka ana fafata yaƙi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila, ya yi sanadin ƙasar Iran ta ƙone dukkanin wasu refinery na ƙasar Isra'ila wanda ƙasar Isra'ila take amfani da su domin shayar da jiragen yaƙinta wanda suke tafiya su ƙaddamar da har-hare a ƙasar Iran. Don haka a yanzu haka ƙasar Amurka ta ba su wani jirgi wanda yake shayar da jiragen mai, yake ba wa jirage mai a sararin samaniya, sai su tafi su je su kai harin. Kamar yadda kuke gani, wannan shine jirgin da yake ɗaukan man nan, kuma jirgin yaƙi zai zo sai ya sa masa tiyo, sai ya jona, sai ya sha wannan man, sai ya tafi. Abin da suke amfani da shi kenan.
Duk da haka, da dama a yanzu haka jiragen su ba ma ƙasar Isra'ilan suke ba, daga wata ƙasar suke tashi su tafi su je su kai hari ƙasar Iran su dawo. So a yanzu haka dai ƙasar Iran ta yi nasarar kakkaɓo wasu jirage daga ciki da dama, wanda jirage ne masu matuƙar kimiyya wanda ba a sabon ba, ba a harbo su, amma a wannan karan ƙasar Iran ta yi nasarar kakkaɓo da dama daga cikinsu. Don haka ƙasar Amurka tana cikin wannan yaƙi gadan-gadan. Yanzu abin da ya rage, gangancin da ya rage ta yi shine ta ƙaddamar da hari akan ƙasar Iran. So daga nan kuma lissafi zai canza, sai dai mu jira mu ga me zai faru. Allah ya kiyaye, ba a fatan haka, amma ƙasar Iran ta shirya tsaf kamar yadda suka yi alkawari. Bahaushe ya gama magana da ya ce da ɗan gari akan ci gari. A yanzu haka jami'an tsaro na musamman a ƙasar Iran suna bi ɗaya bayan ɗaya suna tsince 'yan leƙen asiri wanda ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila suka ɗauka suka baza su a cikin ƙasar Iran. 'Yan asalin ƙasar Iran ake biyan su kuɗaɗe domin su dasa bama-bamai a cikin ƙasar Iran, har ma ƙeran makaman suke, kamar su drones drones a cikin ƙasar suke yin su, sai kuma su je su ɗana su a wasu gurare. So ranar farko da suka kaddamar da hare-hare, ƙasar Isra'ila ta kaddamar da hare-hare akan ƙasar Iran, an yi amfani da waɗannan mutanen ne 'yan asalin ƙasar Iran. Kamar yadda kuke gani na a hoto a bayana, ɗaya daga cikinsu ne aka bi shi aka kama shi nan, sun ɗaure shi a bayan gari ne. Jami'an tsaro na musamman suka bi su a mota, suna cikin tafiya suka sha kansu, ya fita da gudu zai gudu, shine suka kama shi. So sun tafi da shi, ya je ya nuna gidan da suke kera waɗannan bama-baman wanda suke amfani da su domin tarwatsa ƙasarsu. Rashin hankali ya kai rashin hankali a nan yau a ce wai wani zai ɗauke ka ya baka kuɗi, ya baka kamar misali ya baka bom, ya baka kuɗi, ya ce je ka sa shi a ƙarƙashin gadon babarka, wannan ka sa a ƙarƙashin gadon ƙannanka, in sun yi bacci da daddare ka ɗana bom ɗin ya tashi, ka zo in biya ka kuɗi. Kama haka ne abin. Wannan rashin hankali ne da rashin ƙwaƙwalwa. Wasunsu kuma takardar zama ɗan ƙasa ake ba su ko kuma resident abin nan, resident permit kawai, ba ma takardar zama ɗan ƙasa ba ne, takarda ce temporary, shekara 5, shekara 10 ake ba su su tarwatsa ƙasashensu.